Barka da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Mahabir, wallafar Zizan Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Anna na bawa Momi Umaima labarin yadda ita da mijinta suka tsinci kansu a irin matsalar da Mahabir ya tsinci kansa. Nan Anna ta ci gaba da faɗa wa Momi Umaima cewar ga irin abubuwan da suka yi amfani da shi, kuma cikin ikon Allah nan da nan kuwa sai lafiya ta samu ga mai gidan nata, wato mahaifin Mu'azzam Saraki. Ta ce da yake Alhaji Saraki ba wai mai yawancin kwana ba ne, sai ya rasu ya barta da ɗimbin alhinin rabuwa da mutumin kirki kuma gwarzo mai tsayuwar daka akan iyalinsa. Anna da ta kai nan a zancen nata ta fara goge hawaye saboda famin da ta yi na tunowa da tsohon mai gidan nata, wato Malam Saraki. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Sanin ta sake duban Momi Umaima ta ce zan yi wa Mahabir irin wannan haɗin magungunan, shi ma insha Allah kuwa da yardar mai sama'u zai samu lafiya. Ya dawo cikakken namiji shi ma kamar kowanne ɗa namiji. Dan da har na sa rai cikin satin nan zan je gida Katsina, amma na fasa sai Ummu Hani ta samu lafiya. Momi Umaima ta ji daɗin hakan kuwa sosai. Suna idar da sallar Magrib lokacin Daɗi Mu'azzam ya dawo, suna ɗan taɓa magana. Yayin da Mahabir shi da mominsa suna zaune a gefen Ummu, wato sun saka ta a tsakiya. Babu mai cewa komai a tsakaninsu. Har gara ma Momi Umaima wani lokacin tana ɗan magantuwa a maganar su Anna. Ƙara ware idanunsa Mahabir yayi da ke kan fuskar Ummu Hani da ya zuba mata idanun nasa tuntuni. Yana kallonta ba tare da yayi ƙoƙarin janyewa ba. Gani yayi ta fara motsa idanunta ƙasa-ƙasa, zuwa can ya ga ta buɗe sitar tana kallon sama. Da sauri ya matso gare ta yana kwala wasu Momi Umaima kira. Cikin rawar murya ta murna da cewar, "Momi, Anna, Daɗi, Ummu ta farka." Ai da sauri su ma suka ƙaraso wajen, lokacin Ummu har ta samu ta miƙe zaune da taimakon Mahabir ɗin da ya ɗago ta da hannayensa. Sa'anna hamdala kawai suke yi cikin tsananin murna. Sai faman sannu suke mata, ita kuwa sai bin su take yi da idanunta. A hankali ta yi ƙoƙarin sa hannunta don ta zare oxygen ɗin da ke fuskar tata. Mahabir kuwa ya yi saurin riƙo hannunta ya saka idanunsa a cikin nata, tare da girgiza mata kansa alamun a'a, kar ta yi saurin yin hakan. Wani kallo ta watsa masa a cikin ƙarfin hali kuwa ta fusge hannunta daga cikin nasa, sannan ta koma ta kwanta tare da lumshe idanunta. San Mahabir bai damu ba akan ƙwace hannun da ta yi, sai ma ya ɗauki hakan ne a bisa abin da ke damunta na ciwon da ta yi. Cikin jin daɗin farfaɗowar nata, Dadi Mu'azzam ya je ya kirawo Dr. Larwan suka dawo ɗakin tare. Cikin sauri Dr. Larwan ya ƙara dudduba ta ya ga komai normal. Hatta numfashinta ya dawo lafiya lau. Abin da ya sa kenan ya janye mata oxygen ɗin tare da ƙara ɗaura mata drip, ya tsira wasu alluran magunguna a ciki. Sannan ya juyo ya dubi Dadi Mu'azzam ya ce, "Alhamdulillah Alhaji, komai normal. Yanzu na sa mata ƙarin ruwan nema don ta samu ƙarfin jikin nata. Don zuwa gobe ma insha Allah muna sa ran za mu iya sallamar ku." Dadi Mu'azzam ya ce, "Allah ya sa to, doctor." Da Dr. Lawan zai fita kuwa sai da ya ɗan saci kallon Ummu Hani da wannan nataccen kallon nasa. Samita bata ma san yana yi ba, don rantsa idanunta gam ta yi kamar mai bacci. Mahabir ne kawai ya lura da kallon da yake mata. Ya kuwa dankara masa harara na alamun nan wajen ba kalar wajen wasan yara ba ne. Aiko da sauri Dr. Larwan ya ƙara da ficewa daga ɗakin. Da wata iriyar harara Mahabir ya bi shi tare da jan wani ɗan siririn tsaki, Angali ya ce, "Banza sakaran mutum, ka wani zuba wa Fida wasu idanu." Sa'anna sun zata Ummu Hani bacci ta koma, shi yasa suka tashi jin ana kiran sallar isha suka je suka yi sallah, suna addu'ar godiya ga Allah. Har suka gama kuwa bata tashi ba. Har lokacin Mahabir ba su dawo ba shi da Daɗi daga sallar suma. Jin an yi sallama an shigo ne yasa su amsawa. Maman Nabila ce ta shigo ɗakin ita da Nabilar suka gaisa bayan sun zauna. Maman Nabila ta ce, "Allah sarki Ummi, ciwo lokaci ɗaya." Anna ta ce, "Wallahi kuwa Asma'u, haka al'amuran Ubangiji suke." Momi Umaima ta ce, "Jiki kam ai ma yayi kyau ba kamar jiya ba, tunda kin ga gobe ne ma muke sa ran sallama." Maman Nabila ta ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi."
Suka amsa da amin. Nabila kuwa tana can ta zauna kusa da Ummu, sai kallon tausayi take mata, don ita duk a tunaninta ko ciki ne ke damun kawar tata. Momi Umaima ta ce, "Ah, Nabila, an zo ganin gida ne?" Cikin kunyar murmushi Nabila ta ce, "Eh momi." Murmushi momin Nabila ta yi ta ce, "Kin ganta nan yau kwananta ɗaya. Wai mijin ya tafi fiddo kayayyakinsa ne da yake business. Shine ta ce masa wai tsoron zama take yi ita kadai. Abin da yasa kenan ta dawo gida. Ko da na kira ki ɗazan kika ce min kuna nan asibitin, da ta ji Ummu ce ba lafiya. Da tun lokacin za ta taho sai da na yi mata magana sannan ta haƙura muka zo tare yanzu." Murmushi momi Umaima ta yi ta ce, "Ƙawaye kenan." Yar dariya momi Nabila ta yi ta ce, "Ai kuwa dai, ni ma yau kwana na 3 daga dawowa daga garinmu Jos." Anna ta ce, "Allah sarki, an je ganin gida kenan." Momi Nabila ta ce, "A'a ma Anna, ƙanwata ce ta samu matsala ta iskokai. Wallahi ba su faɗa min na je duba ta ba sai a lokacin. Alhalin ciwon ya kusan wata da samuwa a jikinta." Momi Umaima da Anna suka ce, "Allah sarki, Allah ya bata lafiya." Momin Nabila ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Amin. Anna, wallahi mutane babu tsoron Allah kwata-kwata a rayuwarsu. Ashe ciwon nan babu wanda ya yi mata turansa cikin yardar Allah sai abokiyar zamanta. Kuma wallahi Anna, lami lafiya suke zaune. Katsam sai wata rana ita Aisham, wato kanwartawa, tana zaune sai ga Bilkisu ta shigo ɗakinta, wato ita abokiyar zaman nata. Suna hira, a cikin hirar ne ta bigi cikin Aishan cikin dabara take ce mata wai cikin halittu na jinsi me yafi bata tsoro ne? Sai Aishan ta ce, "Kamar wani halittu kenan Bilkisu?" Sai ita Bilkisun ke cewa haka dai halittu na ƙananun halitta irin su mage da sauransu. Sai Aisha ta ce, "Oh Allah sarki, ani wallahi kan Bilkisu ban jin tsoron komai sama da kadangare, musamman ma irin manya-manyan nan. Wallahi sai na iya suma don tsoro idan na gan shi." Ai ko ba a yi kwana 2 ba da yin wannan maganar, Aisha tana tsugunna a bayan gida sai ga wani tsanwan kadangare ya fito da gudu ya taho gunta. Kan ta yunkura ta miƙe a razane har ya shige mata ƙasanta. Aisha ta ce nan da nan ta yi saurin riko shi don ta manta da wani tsoro ita a lokacin. Kawai sai rabin ƙugun jikin kadangaren nan ya cire ya tsaya a hannunta. Sauran rabin kuma ya ƙarasa shigewa jikinta. Aiko nan da nan ta fara hauka ga dangadan tun daga lokacin kuwa. Kai abu dai ya ci ya cinyewa tsawon satuttuka. Da yake babanmu babban malamin addini ne, shine ya dinga yi mata magani tare da karatu yana mata ruƙiyya. Babu arziki bakin aljanin nan ya bayyana a jikinta. Sannan ya ce abokiyar zamanta ce ta zo gare ta don ita ba ta haihuwa sai ita Aishan ke yi. Amma don Allah kada a kashe shi zai fita. Yana barin jikinta kuwa ta samu sauƙi kamar ba ita ba. Sai aka ga bayan sati ɗaya irin ciwon nan ya dawo kan ita Bilkisun. Ta yi ta hauka tana sambatu tana ƙoƙarin cire kayanta. Sai tonawa kanta asiri take yi. Ashe daman ta jima tana bin Aishan ta ƙarƙashin ƙasa. Ta gaza samun nasara sakamakon yawan addu'ar samun tsari da take yi. Sai yanzu da Allah ya kaddara abin ya zo ba ta da tsarki. Wallahi Anna, in taƙaice muku labari, yanzu haka Bilkisu tana gidan mahaukata. An rufe ta don babu wani sauran hankali a gare ta kwata-kwata. To kun ji abin da ya faru. Salati Momi Umaima da Anna suke ta yi don abin ba ƙaramin razana su yayi ba. Hatta Umma da ke jin su sai da abin ya shige ta. Anna ta ce Allah Ubangiji ya ƙara katange mu daga masu wannan mummunar kalar halayyar. Dukkaninsu suka amsa da amin jiki a sanyaye. Tashi Ummu Hani ta yi zaune tana goge hawayen fuskarta. Da sauri Nabila ta rungume ta tana faɗin, "Sanni sista, komi zaki ji sauƙinsa da yardar Allah." Sam kasa magana Ummu Hani ta yi sai ma wasu sabbin hawayen da take sharewa. Sai da Anna ta sa baki sannan ta samu ta bar kukan ta koma na zuci. Ajiyar zuciya kawai take saki. Da za su tafi har bakin ƙofa Momi Umaima ta taka musu. Sannan suka sauka. Za su shiga motar su kenan sai ga motar Hajiya Aina ta yi parking. Da yake ba su fito ba daga motar, shi yasa momin Nabila bata fahimci suwaye a ciki ba. Nan suka shiga motar su suka wuce abinsu. A cikin mota kuwa Hajiya Aina ta juya ta duba Hannatu ta ce, "To tabbatacciya, kin dai ji da kunnenki abin da Boka Zalimi ya ce da ya bamu wannan maganin ko? Kin dai ji da kunnenki ya ce ya bamu wannan maganin ne a ranar sa'a. Duk wanda ya bawa maganin nan a yau sai ya yi tasiri akan abin da ake so. Kuma ba za a ƙara samun irin wannan sa'ar ba sai an yi tsawon shekaru. Kuma ya ƙara maimaita mana, muddin Ummu Hani ɗin bata ci naman nan ba, to fa za ki yi baƙin jini, ki ki auruwa, ko kuma ki auri mutum mai wuyar shani. To dan ubanki, dan haka wallahi ki tabbatar sai ta ci farfesun naman nan, dan ni ba zai yiwu na yi ta lallaɓa yarinya ba. Tunda ke ce kika nace kika ce kin ji kin gani sai kin auri mijinta Mahabir ɗin. To wannan kuma aiki ya rage naki." Hannatu ta ce, "Habawa momi na, Ai wallahi sai ta ci shi idan na cika ta da daɗin bakin nan nawa. Ballantana ma yadda Boka Zalimu ya ce tana cin naman nan, nan take Mahabir zai ji ya tsane ta. Soyayya ta ta shige shi, kuma kin ga daga nan sai kawai na sa ya sake ta. Don wallahi ni kam ba zan juri zama da kishiya ba. Shewa suka yi har da tafawa. Hajiya Aina ta ce, na sani ‘yata, yanzu dai zo mu yi mu shiga kada dare ya ƙara yi, kin ga har 9 saura yanzu ta yi. Haka suka fito daga motar, Hannat ce ɗauke da kular farfesun naman, har suka shiga ɗakin suka taras da Umma zaune a kan gado. Sa'anna na gefenta. Zama suka yi suka gaggaisa, sannan Hajiya Aina ta ce, wallahi Hajiya Umaima, na so na zo dubiyar nan tun jiya, sai ban samu iko ba, saboda na yi masassara ni ma. Mami Umaima ta ce, Allah sarki, babu komai ai. Hannat ta ce, Allah ya bada lafiya kam. Dan ana fama da masassaran nan yanzu ko ina, Allah dai ya bada lafiya. Cikin duniyanci Hajiya Aina ta ce, amin wallahi Anna. Hannat ta zagaya gefen Ummu cikin murmushi na salon muguntarsu ta ce, asha, sannu Sista Ummu Hani, na san patient da son cin abu mai ruwa-ruwa, shi yasa noyo miki na tafo miki da shi. Cikin murmushi Momi Umaima ta ce, kai kin je ki Hannatu har da wata ɗawainiya kuma? To mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Daman ga ta nan muna ta fama ta sha ko da ti ne, amma ta ki san wallahi. Hajiya Aina ta ce, ah wallahi babu komai. Ta duba Hannat ta yi mata sigina a fakaice. Sanin ta ce, to ke ki zuba mata mana, kin ji an ce ta ki cin komai ma, na san za ta so abu mai ɗan ruwa-ruwa ko Ummu Hani ta momi. Sun ne ka Ummu Hani ta yi ƙasa tana mamakin canjin Hajiya Aina a gare ta lokaci ɗaya, kamar ba su ne suka yi uwar watsi kwanakin baya ba. Tura batunsu ta yi, ta tunano a ranta wai Mahabir ne ya sake ta fa, alhalin ba ta yi masa komai ba. Da tsabar butulci irin na ɗa namiji, kenan fa yanzu ita sakakkiya ce, ya maida ta ƙaramar bazawara, ya ci moriyar ganga kenan. Saurin sa hannunta ta yi ta toshe bakinta don jin wani irin mugun sabon kuka da ya taso mata mai ƙarfi babu shiri. Amma duk da haka wasu zafafan hawaye ba su hana kwaranyowa daga kuncinta ba. Daidai lokacin Hannat ta ɗago cokalin farfesun ta nufo bakin Ummu Hani da shi ta ce, karɓi sister please, ba a son patient ya zauna babu komai a cikinsa. Anna ta ce, daure Ummu Hani ki ci ko yaya ne. Jin Anna ta yi magana ya sa Ummu Hani ɗagowa. Din da sam ba ta yi niyyar ci ba. Hankali Ummu Hani ta buɗe bakinta. Hannat ta ƙara nufo da cokalin ta nufi bakin Ummun da shi da sauri, hannunta har rawa yake yi. Sai dariya take mata a zuciyarta na alamun cin nasara Mahabir zai zama nata ita kaɗai. Ita dai kawai ta kori wannan ɗiyar buzayen daga rayuwarsa tare da fidda masa son iyayensa a ransa, sai abin da ta ce. Kuma haihata haihata ita ce za ta kasance ta farko kuma ta ƙarshe a cikin zuciyar Yallaɓai Mahabir. Da wani irin mugun sauri-sauri Ummu Hani ta janye fuskar tata daga gaban cokalin da yake ƙoƙarin shiga cikin bakinta, don ji ta yi ƙamshin tafarnuwa yana ta wani faman fitowa daga cikin farfesun. Ita kam ba ta ƙaunar jin warin tafarnuwa ko da can, har amai take yi idan ta ci abinci da ita ba tare da ta sani ba ma, ballantana yanzu kuma da ta ji ta muraratan ra'ayil aina a cikin dahuwar. Yanzu ma sauran rufe bakinta ta yi da hannayenta tana ƙoƙarin fiddo amai, amma ya ƙi fitowa, sai ta koma yin shashsheka kawai. Da sauri kuwa Momi Umaima ta taso ta dawo kusa da Ummu Hani ta zauna ta ce, ke menene ya faru Ummu Hani? Wannan ɗin ma ba za ki ci ba? Ta yi maganar cikin rashin jin daɗinta. Dan sam ba ta son ta ganta tana zama da yunwa. Ga ciwo ga yunwa, ayaban sai ya yi mata yawa. Dagowa Ummu Hani ta yi da fuskarta a raunane, jin aman ya samu ya lafa mata. Ta duba Anna da ta zuba mata idanu kawai ta kasa yi mata magana. Da kira Anna ta buɗe baki ta ce, gaskiya dai kam Ummu Hani, in dai ba za ki dinga cin abinci ba, ba za mu taɓa shiryawa da ke ba. Cikin rawar murya Ummu Hani ta ce, momi ku yi haƙuri. Wallahi tun asali na ba na son tafarnuwa a cikin abinci, shi yasa ma ban ci wannan ɗin ba. To amma momi ki bani ti ɗin wanda kika kawo zan sha. Ta ƙara yin maganar murya na kyarma dan kukan nata take son saki. Habawa, ai Hajiya Aina da take wajen nan da nan ta kule. Ta bankawa Hannatu zagi da cewar, a kaga tsinanniyar yarinya hasararriya, to uban waye ya sa ki sa tafarnuwa a cikin farfesun? Kasa magana Hannatu ta yi, sai kyafce-kyafcen idanu take yi don jin mugun haushi ita ma da shagiyar wannan yarinyar buzayen nan bata ci farfesun nasu ba. Ran Hajiya Aina ya sake dugunzuma daga shirin da Hannatu ɗin ta yi. Nan kuwa ta yi ta banka mata wasu muggan zagi a zahiri. A baɗini kuwa takaicin hasarar kuɗinta maƙure da ta yi a wajen amso maganin ta yi. Ji take kamar ta rufe Hannat ɗin da mugun duka. Jin zagin ya munana ya sa Anna cewa, haba ke kuwa Aina'u, ya wannan mugun alkabayin zagi ke fitowa daga bakinki kina jefa wa ‘yarki da shi, sai ka ce a garin Maguzawa? Sai a lokacin ne hankalin Hajiya Aina ya dawo, ta fara borin kunya da kame-kame.
Ta ce, "Haba to Anna, ai ban ji daɗi ba ne kwata-kwata da ta haramta wa yarinyar nan cin farfesun nan. Ga alama kuma ta sa rai da cin nasa." Anna ta sake cewa, "To Aina'u, in banda abinki ai bata san ba ta son tafarnuwa ba ko? Ko mu nan ba mu sani ba, duk kuwa da tsawon zaman da muka yi da Ummu." Mami Umaima ta ce, "Kada ki damu Hajiya Aina, in dai Ummu na son farfesun zan yi mata shi gobe insha Allah. In ce ko shi kenan hankalin naki ya kwanta." Aran Hajiya Aina ta ce, "Kaga kilababbiyar mata? A gidan uwarwa hankali na zai kwanta? Ina ganin asara kirikiri da rashin rabo kirikiri za su baibaye ni." Amma kuma a fili Hajiya Aina a cikin sauya fuska ta ce, "Eh, duk da haka dai Hajiya Umaima, dan san Annabi, da dai kin sa ta ta daure ta ci din, ko da guda ɗaya ne, kin ga sai ta kau da mugun yawo, tunda abinka da mara lafiya kila ma ko ciki ne. Ta yi maganar tana duban Ummu Hani cikin murmushin ƙarfin hali ta ce, "Don alfarma irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗiyata, ki ci koda guda ɗaya ne kin ji? Ba na son na kai abu waje ba a ci ba, ni wallahi haka nake, ba na jin daɗi kwata-kwata." Ita Ummu Hani tsoro ma abin ya fara bata. Mata da naci sai ka ce tsohuwar maiya. Muryar Anna ta ji ta ce, "Ke ko haba Aina'u, tunda ta ce ba ta ci ki ƙyale ta mana, an ce za a yi mata wani aiko." Anna ta yi maganar tana jin haushin Hajiya Aina. Dama har yanzu a kula take da ita tun ranar da ta zo gida da Hannat ɗin ta yi wasu maganganu sarranta. Daidai nan kuwa Mahabir ya shigo ɗakin hannunsa ɗauke da leda ta namomi kala-kala iri daban-daban. Yana ƙarasa shigowa Hannat na nacewa kallonsa. Shi kuwa gogon naku gaba yayi ya haɗe fuskarsa, babu alamar fara'a a tattare da shi. Yanda ka san bai ma san wani abu wai shi kalmar murmushi ba. Ballantana kai ga dariya. Sai kuwa karab suka haɗa idanuwa da Ummu. Nan kuwa ta sakar masa wata hararar ta ɓoye, sannan ta rufe idanunta da sauri don ita kam ko ganinsa ba ta sanyi. Ta kagara a sallame su ta tafi can Nijar wajen su baffanta tunda mai haɗawa ya riga ya raba. Daidai lokacin Hajiya Aina ta sake cewa, "Haba Hajiya Umaima, ku yi wa girman Allah ku lallaɓa yarinyar nan ta ci ko yaya ne." Tuna Anna ta hassala cikin masifarsa irin ta tsofaffi ta ce, "Ya salamun lahi, yau ni na ga ikon Allah. Kai, ni fa wannan mata jarabar ki ƙarfi gare ta. Idan ke mai ya ce wallahi kika kama kurwar mutum ba za ki sakar masa ita ta daɗi ba. Haba, ni wallahi yanzu ma kin sa na fara zargin naman naku, kila ma babu alkhairi a cikinsa." Tuna Hajiya Aina ta wayance da cewa, "Haba Anna, ki yi haƙuri shikenan to na haƙura." A hasala kuwa Anna ta ce, "Kada ma ki haƙura, yau na ga jaraba rayal aini." Tsaki Anna ta ja bayan ta ɓalli daushen goranta, ta ɗauki kular naman bayan ta sa murfi ta rufe ta ci gaba da cewa, "Nama ne dai kun riga da kun kawo, to mun karɓa kuma mun gode." Tana gama faɗin haka ta juya ta miƙa wa Mahabir da ke tsaye ta ce, "Ungo, je ka kai wa mabukaci wannan abin a can waje." Kular ya karɓa bai ce komai ba ya juya ya bar ɗakin cikin ƙaƙƙarfan takunsa. Hajiya Aina ta bi shi da kallo kamar ta ɗora hannu a ka ta yi ihu take ji. Yanzu fa kuɗi na ne can za a tafi a bayar da shi sadaka ta dole. Wacce ne rabo na ma da na yi sadakar ₦5 ina jin tun yana budurwa kafin babana ya rasu. Amma ita ko Allah ya isa babu wanda ya jawo mata wannan babbar asarar sai wannan shegiyar Hannat ɗin. Kwafa ta yi kawai bata sake cewa komai ba. Mahabir kuwa yana fita wajen asibitin nan ya ba wani mutum wanda bai makula da irin yanayin tsarin mutumin ba, har da kular ya bar masa gaba ɗaya ya yi tafiyarsa, mutumin kuwa sai godiya yake. Ya zo shiga ɗakin kenan su kuma Sajiya Aina sun fito sai ci gaba da bankawa Hannat a shari'a take. Taɓe baki yayi ya raba ta gefen su ya wuce cikin ɗakin. Yana shiga ya ji Momi Umaima ta ce, "Anna, da ma baki ce haka ba kam sai ta ga ai kamar an kushe ta ne." Katse ta Anna ta yi da cewa, "Na faɗa hakan Umaimatu, kin san na tsari nacin magana da nacin tsiya wallahi. To na lura ita haka take. Haba dan Allah, wai wasu mutanen idan kana musu magana kai tsaye ba za a daidaita da su ba sam." Murmushi kawai Momi Umaima ta yi tana gyara wa Ummu gashin kanta da ya barbaje a kan gadon. A ranta take faɗin Anna rigima. Ganin shigowar Mahabir ɗakin ne yasa gaba ɗaya suka yi shiru da maganar. Momi Umaima ta dube shi sosai cikin murmushi ta ce, "Har ka dawo kuma Mahabir?" Zama ya a gefen gado ya ce, "Eh Momi." Juyawa ya yi, idanunsa ya faɗa cikin na Ummu Hani. Ga mamakinsa ya ga ta ƙara watsa masa harara ta janye fuskar tata a kansa. Girgiza kai yayi shi ma ya ɗauke fuskarsa zuwa ga Anna ya ce, "Taho tsohuwar matata, ga kayan sanyi nan na siyo muku." Taɓe baki Anna ta yi ta ce, "Kwata-kwata ba ka da buri ina ga sai son ka ga na kwanta ciwo ko? To kuwa ta Allah ba taka ba, in banda mugunta irin taka me zai sa ka haɗa ni da kayan sanyi?" Dariya Mami Umaima ta yi ta duba ledar ta ce, "Wasa yake miki Anna, za ma ki iya cin komai, menene a ciki ai?" Hararsa Anna ta yi ta ce, "Awo, ashe shegantaka ne ya motsa maka?" Murmushi kawai yayi abinsa ba tare da ya koma ba.
Don shi damuwarsa yadda ya ga Ummu Hani na yin fushi a kansa, abin kam ya wuce tunaninsa. To wai shin menene ya faru haka a lokaci ɗaya? Haka ya ta zama a wajen, amma ko haƙorinta ɗaya bai gani ba ma. Ice cream da ya san tana so ne ya siyo mata, kuma ko da aka bata ma ƙin karɓa ta yi, wai sanyi take ji a yanzu. Yana ji yana gani har lokacin tafiyar su gida yayi. Suka tafi shi da Momi Umaima da Daɗi, amma ta maki buɗe idanunta ballantana ya ganta. Ta kwanta kamar mai bacci. Alhalin kuwa sarai ya sallamo ta yi idanunta biyu. Washe gari kuwa aka ba su sallama don jikin Ummu Hani ya warke sumul. Sai dai har yanzu batun sakin nan bai sakar mata jiki daga sanyinsa ba. Sosai jikin nata ya ƙara sanyi a kowane iriyar sanyayyen motsinta. To dama kuma abu ga marar kazarniya da rashin son magana sosai, sai ta ƙara sajewa da duka halayyar tata. Sai bayan kwana 2 da sallamota ne, washe garin kwana na uku da daddare, Daɗi Mu'azzam da Anna da Momi Umaima suna zaune a falo, sai ga kuma Mahabir ya shigo yana shirin shigewa ɗakinsa kenan. Daɗi Mu'azzam ya ce, "Zo nan soja na." A hankali ya tako har ya iso wajen ya zauna a gefen kafafun daɗin nasa, jikinsa a mace, don yau kwana 2 kenan bai sa yarinyar a idanunsa ba. Banda ɓoye masa babu abin da take yi. Jikinsa gaba ɗaya ya yi sanyi kamar mara lafiya yake jinsa. Ya rasa me yasa yanzu ya damu da son ganin yarinyar nan fiye da kowane lokaci. Dafa kafaɗarsa Daɗi Mu'azzam yayi ya ce, "Ka wuce ciki soja na, ko magana babu?" Hannu ya sa ya dafe kansa sannan ya ce, "Sorry Daddy." Murmushi Daɗi Mu'azzam yayi bai ce komai ba. Ya dubi Momi Umaima ya ce, "Je ki kirawo min Ummu Hani." Ta ce, "To Nuri." Sannan ta miƙe tsaye ta wuce. Nan da nan kuwa Mahabir ya ji gabansa ya buga da wani irin mugun ƙarfin gaske, har da sa hannu ya dafe ƙirjinsa. Duk da haka gaban nasa na ci gaba da bugawa. Babu jimawa kuwa sai ga Momi Umaima ta fito, Ummu Hani na biye da ita a bayanta kanta a ƙasa. Har ta karaso gefen Anna ta zauna a ƙasa bayan ta gaishe da Anna da Daɗi Mu'azzam ɗin. Gyara zama Daɗi Mu'azzam yayi, sannan yayi gyaran muryarsa ya ce, "Alhamdulillah, Ummu Hani, da fatan jikin naki yayi sauƙi ko?" Cikin rawar murya kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Eh Daɗi, yayi sauƙi." Yadda kai Daɗi yayi ya sake cewa, "Ina fatan babu wani waje da ke miki ciwo kika ɓoye mun ko? Dan ni a matsayin ya nake kallon ki, ba wai sarakata ba. Don haka ki saki jiki, kin ji?" Gyaɗa kai Ummu ta yi cikin karyayyar murya ta ce, "Ba na jin komai Daɗi na." Ya ce, "To shikenan, alhamdulillah." Sannan ya dube ta sosai ya ce, "Magana zan yi da ke, ina so ki ɗago kanki ki dube ni, kin ji 'yata?" Nan da nan ko ta ji gabanta ya buga. A hankali ta ɗago kanta tana wasa da wayar da ke hannunta. Ta ce, "To Daɗi." Gyaran muryarsa Daɗi ya sake yi sannan ya ce, "Ina son sanin cewa shin Ummu, me yasa kika taho tun daga can London ba tare da izinin mijinki ba?" Shiru ta yi, zuciyarta na sake doka mata da wani sabon irin sauti. Wato idan ta fahimci maganar Daɗi, bai san maganar sakin da ɗansu ya yi ba kenan. Kasa magana ta yi don jin wani abu mai kama da maɗaci ya taso mata ya tsaya a makoshinta. Kankace kobo sai ta fara kuka babu ƙaƙƙautawa. Cikin mamaki suke kallonta dukkaninsu don ba su ga wani abin kuka ba maganar. Momi Umaima ta matso tare da rungumota gefen jikinta, tana ɗan rarrashinta tare da cewa, "Haba ke kuwa Ummu Hanina, ya daga tambaya kuma sai kuka ya biyo baya?" Anna ta ce, "Ummu, ko wani abu ya yi miki ne a can ɗin? Dan na san halin maƙetacin jikan nawa." Nan ma kasa ba su amsa ta yi, kukan kawai take yi. Ta idanunta suka kaɗa suka yi jawur da su. Sai fa da ƙyar suka samu ta yi shiru ta koma sakin ajiyar zuciya. Lura da ta yi sun kasa ci gaba da maganar ne sai ta ji babu daɗi, kuma ta fahimci ba sa son takura mata ne. Shi yasa dole ta bayyana musu abin da ɗan nasu ya shuka mata, wanda yake son ɓoye musu gaskiyar hakan. Don haka tashi ta yi zaune tana goge fuskarta da ƙasan hijab ɗinta, amma duk da haka wasu sabbin hawayen ne ke ƙara fito mata. A haka ta ɗauki wayarta ta shiga wajen turo message, ta shiga inda saƙon Mahabir yake, tana ganowa ta samu ta miƙe tsaye da kyarmar jiki, ta isa wajen Daɗi Mu'azzam ta miƙa masa. Da sauri kuwa ta dawo jikin Momi Umaima ta kife kanta a saman cinyarta tana matse ƙwalla. Tausayin kanta take yi don ba ta jin komai a lokacin sai yadda iyayenta za su fahimci maganar sakin nata. Za su ce ba ta yi wa mijinta biyayya ba ne har ya sako ta. Shi ne abin da ke ƙara karyar mata da zuciyarta. Nan kuwa ta ƙara sakin wani kuka. Dadi Mu'azzam tun da ya gama karanta saƙon nan kuwa ilahirin jikinsa jikewa ya yi sharkaf da gumi. Zufa har ta cikin hularsa tsatsafo masa take yi. Dole ya sa hannu ya zare hular ya ajiye ta a saman hannun kujera ya hau fifita da ƙasar rigarsa. Duk da esan da ke falon kuwa hakan bai hana gumin tsiyaya daga jikinsa ba. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha.
Abin da Daddy ke yawan maimaitawa kenan daga cikin bakinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.